إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا وأجر جميع المسلمين من النار. إن الأم المسلمين، بركة mu da sake haɗuwa a wannan farin wata mai albarka a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda yake nan Sokoto, babban birnin Shehu, inda za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai albarka wanda muka soma shekaru 13 da suka wuce a wannan masallaci. Wannan ita ce shekara ta 14 da za a yi tafsirin Alƙur'ani a masallacin Abu Huraira. Ita ce shekara ta 26 da fara tafsirin da muka yi bayan kammala karatun digirin hadisi a jami'ar Madina, wanda muka soma a shiyar Diga a Gere da Tsamiyar Dila, wanda muke yi lokuta biyu daban-daban a wancan lokaci, wanda daga bisani ya koma cibiyar sahabbai, daga baya kuma darasin ya taso ya dawo a wannan masallaci. Cikin yarda Allah, a wannan shekaru 26 mun yi sauka guda biyu, cikin ta uku muke, kuma mun kammala tafsirin suratul Namli. Za mu tashi daga suratul Qasas zuwa inda Allah madaukakin sarki ya nufa. Yau muna 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1440, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 5, shekara ta 2019. Allah muke roƙo ya sa wannan wata ya zama watan alkhairi da falala da albarka a gare mu. Ya Allah, albarkatu da alkhairai da kai tanadi don raba mu muminai a cikin wannan wata, kasa da mu a ciki. Ya Allah, musibbu da bala'o'i da miyagun kaddarori waɗanda ka kaddara za su auku a cikin wannan wata, Allah ka tsirar da mu da gare su. Allah ka zauna da mu lafiya, ka ba mu aminci da kwanciyar hankali, ka ba mu wadata arziki, ka saukan mana da ruwan sama, ka sa mu samu ni'ima da yalwa, ka yassare mana azumi da tarawihi da sadaka da sada zumunta da itikafi da umra da dukkan ayyukan da kake buƙata a cikin ayi a cikin wannan wata. Ba ɓoyin abu ba ne gare mu gaba ɗaya cewa wata Ramadana makaranta ce. Makaranta ce ta shekara-shekara wadda Allah ya hukunta dukkan musulmi sai sun shiga kwas ɗin da ake yi a cikinta. Kuma Allah ta'ala ya taƙaita lokacinta, ya ce ayyamin ma'dudat, kwanuka ne ƙirgaggu ba su da yawa. Yau an ce 1 ga Ramadan, kafin ka ahamo sai ka ji an ce 7 ga Ramadan, sai ka ji an ce an gama 10 na farko. Wasa sai ka ga lokacin idi yayi, azumin ya wuce. Wanda ya tsaya ya dage, ya zari damtse, ya shaɗa mara, ya janye ƙauronsa, to zai kai gaci, zai samu nasara, zai gamu da rahamar Allah. Wanda ko ya ragganci, yayi sakaci, yayi lalaci, to watan zai zo ya wuce bai yi komai ba. Don haka muke roƙon Allah madaukakin sarki ya babu ikon da muka ci moriyar wannan wata, kuma ya sa abubuwan da za mu yi su zama karɓaɓɓu a gurin Allah. Halartar wuraren tafsiri na daga cikin abubuwan da wato suke sunnoni masu haskaka shi watan kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ne ya fara tafsirin Ramadan, shi da Jibril alaihi salam.
Kamar yadda Imam al-Bukhari ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana ajwadan nas, manzo Allah ya fi kowa kyauta, ya fi kowa alheri. Duk yadda ka ga mutum kana ganin mutum ne mai yawan alheri, Annabi ya fi shi. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran. Manzon Allah ya fi yawaita karimci da baiwa da kyauta idan watan Ramadana ya kama. Yace a lokacin da Jibrilu ke haɗuwa da shi, fayudarisuhu alquran, sai su yi mudarasan alqur'ani, su fayyace ma juna ma'anoni da asirrai da hikimomi da bayanai da hukunce-hukunce na alqur'ani. Me muke kiran wannan? Tafsiri. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fara tafsiri, kuma al'ummar musulmi bata gushe ba a watan azumi ana karatun Qur'ani da tadabburin ma'anarsa. Har ƙasashen da suke suna jin larabci suna da majalis na tafsirin Alƙur'ani, suna jin larabcin amma suna buƙatar a fassara musu ma'anoni, a bayyana musu asirran Alƙur'ani. Don haka karatun Alƙur'ani da tafsirinsa a watan Ramadan ba bid'a ba ne, sunna ne. Kuma yana daga cikin sunnonin da suke ƙara riƙe musulmi su ci moriyar watan Ramadan. A wuraren tafsiri ne za a faɗa mana ma'anonin ayoyin Ƙur'ani. A wuraren tafsiri ne za a bijiro mana da ayoyin tauhidi. A wuraren tafsiri ne za a zo mana da ayoyin hukunce-hukunce. A wuraren tafsiri ne ake ansa mana tambayoyinmu. A nan ne ake ƙoƙarin a zaburar da mu mu yi ƙiyamun laili, a zaburar da mu mu yi sadaka, a zaburar da mu mu ciyar da jama'a. Duk ayyukan da muke yi ga Ramadan a wuraren tafsiri ake faɗaitar da musu. Zaka alkhairi ne ka isko kafafen watsa labarai sun aje komai suna watsa tafsiran Alkur'ani. Idan ƙarfe 7 zuwa 8 ta yi, akwai tafsirin da ake sawa. 8 zuwa 8:30 an kama wani, tara 8:30 zuwa 9 wani ya ce abin ya yi yawa, sai mu ce ɗauki awoyin da kake so, bari sauran musulmi su ba su ɗauki nasu awoyi. Zaka idan kai da dare ka fi jin daɗin ka saurara, shi wani tela ne ya kulle kansa a ɗaki, ya kunna fanka sai rediyo aiki yake. In an gama wannan tafsiri sai wannan da rana saurare yake. Wani telan ma da dare yake saurare. Kai za ka tarar da wani lebara ne yana kwaɓa siminti, yana miƙa ma mesin, amma da hansa ɗinsa cikin aljihu yana sauraren FM. In ka sa masa tafsirin Alƙur'ani a daidai wannan lokacin zai ƙaru da karatun da yake saurare. Kuma ko babu komai, jin ana jan aya ana fassarawa yana ƙara masa ruhi na imani da jin cewa yana cikin wani wata mai daraja wanda sabon Allah a cikinsa yana da hatsari. Don haka masu arziki da suke ba da kuɗaɗensu suna ɗaukar nauyin tafsirin Alƙur'ani sun kyautata, kuma sun yi abin da ya kamata, kuma za su samu lada. Wasu suna ta ƙoƙari a wannan shekarar su kushe sanya tafsirai cikin Ƙur'ani, wai ana kashe maƙudan kuɗaɗe. Duk ka tara kuɗaɗen da ake bayarwa daga 6 na safe zuwa 6 na marece, daga 6 na marece zuwa 6 na safe, awa 24. Duk in ka buga in ka ce awa naira 300,000 nawa ne? Duk ba su kai miliyan 5 ba. To idan ka ce miliyan 5 za ka ciyar da abinci, mutum nawa za su ci? Amma a tsawon kwanakin azumi a awa 24 an karantar da miliyoyin al'umma Alƙur'ani. So ba mu ƙarana, ba magana wai wanne ya fi, a kowanne da wurinsa. Bilhassili ma masu ɗaukar nauyin tafsirin Ƙur'anin nan su ne dai masu ciyarwa, su ne masu fenti masallatai, su ne masu zuwa umara, su ne masu kyautata ma mutane ta hanyar ba su buɗin baki a cikin masallatai da sauransu. Haka ba buƙatar a kushe wani aiki daga cikin ayyukan alkhairi wanda ake yi, duk da mun san tushen maganar. Wasu ne waɗanda suke baƙin cikin idan Ramadan ya kama kasuwarsu ba ta ci. Sun ga Ƙur'ani ɗaya ake, don haka bari su kushe ma mutane su ce a daina ba da tafsirin Ƙur'ani a ciyar da mutane abinci. Domin idan an ci an ƙoshi ba sa tafsirin Ƙur'ani ga talabijin ba, a zauna a yi kallon fina-finai. Ina fata kun fahimci saƙon. Da haka muna ƙarfafar waɗanda suke ɗaukar nauyin tafsirin Alƙur'ani Da cewa su ci gaba, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wani aikin alkhairi da ka sani a cikin watan Ramadan ya fi kadari. Zuwan kaurin tafsiri, zuwan kaurin sada zumunta, yin qiyamul laili da kake a cikin watan azumi, duk wani aikin alkhairi, salati da ka sani in kai shi wanda ka saba yi na cikin watan Ramadan yana da wani kadari wanda salati a wani wata ba da shi. Allah muke roƙo ya ba mu falalar wannan wata yadda ya gwada mana farkon sa, Allah ka gwada mana ƙarshen sa lafiya, ka sauke mana yin sa kuma ka karɓi abin da muke a cikin sa. Kamar yadda nace, bana za mu tashi ne daga farkon Suratul Qasas. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Qasas. Wannan sura Allah ta'ala ya bata Suratul Qasas, ya kira ta Suratul Qasas. Manzo Allah ne da kansa ya kira sunayen wayannan surori da umarni na Ubangiji, ma'ana sura ta kissoshi. Alqur'ani ya ware wani ɓangare mai yawa na ba da kissa, ba da labari, domin mu ɗauki izina mu samu wa'azi a ciki. Wannan sura tana ƙunshe da kissoshi, ta sauka ne a garin Makka, ta tsawaita magana dangane da labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da tafiyar da ya zuwa Madayana da kuma auren da ya yi, sannan da wahayi da ya karɓa. Sannan bayan haka sura ta bijiro da wasu ɓangarori na ƙisoshi na annabawa su Annabi Ibrahim da sauran annabawa wayanda suka biyo bayansa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasim. Tilka ayatul kitabil mubin. Waɗannan haruffa guda uku malaman tafsiri sun sha bayani a kansu. Al-huruf al-muqatta'a, haruffa waɗanda aka yayyanke wanda ga al'ada ba a magana da su. Kaman ga turanci ka ce TSM, Tasimim, TSM. Ana ce in ka ce TSM ana ganewa, sai dai idan abbreviation ne, takaitawa ne daga abin da aka sani. To Alqur'ani ya amfani da wannan haruffa don ya gwadi mu'jiza, ya gwadi cewa magana ce wadda wani bai iya kawo irinta. Kun ce annabi ne yayi, to ya zo da maganar da ku ba ku iya yin irinta, wanda ya nuna shi tun da irin ku ne ba shi yayi ta ba, maganar Allah ce. Tilka ayatul kitabil mubin, waɗancan ayoyi ne na littafi mabayyani, shine Alqur'ani. Wato ayoyi ne waɗanda mutane suke da buƙatar sanin su, wanda a cikin su za su san Allah, su san haƙoƙin Allah, su san waliyan Allah domin su so su, su san maƙiyan Allah domin su ƙi su, su san abubuwan da ake bauta ma Allah da su a samu lada, su san abubuwan da ake kauce mana barna domin a guji shiga wuta.
Don haka kitabun ne mubin, littafi ne bayyananne. Wannan hujja ne akan cewa bayanan Alkurani karara suke, duk wanda ya nemi sanin su yana iya gane. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna abin nan a suratul Qamar, ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Allah ya sauwaƙe Qur'ani, mubin ne. Don haka ba abu ne wanda sai an wahala da yawa ba. In dai zaka dage zaka iya, in zaka riƙa zuwa zaka gane. Littafi ne mubin. Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Allah ce muna karanta maka labarin Annabi Musa da Fir'aun bil haqqi, labari ne za mu baka na gaskiya, liqaumin yu'minun, za mu ba da shi domin mutane masu imani wanda za su gane ayoyin Allah a cikin aiko manzanni da kuma yadda idan mutane suka kangare Allah ta'ala yake dilin da su. Inna fir'auna ala fil ard. Haƙiƙa Fir'auna yayi girma, yayi ɗagawa, yayi taurin kai a cikin ƙasa. Shi ne ala, ya gwada shi sama yake, ya ɗora kansa akan mutane. Wa ja'ala ahlaha shi'a, ya sanya mutanen ƙasarsa jama'a jama'a, ya kawo farraƙa tsakaninsu, ya nuna wariya. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raunanar da wasu ƙungiya daga cikinsu. Su ne Banu Isra'il, waɗanda asalinsu a gari a ƙasar Misra baƙi ne, sun zo daga Baitul Maqdis, sun zo daga Palestine zamanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sai suka hayayyafa, suka watsu, suka yawaita, har ya zamo sun zama al'umma. To sai Fir'auna ya rinka raunanar da su, yuzabbihu abna'ahum, yana yayyanka ƴaƴansu, wa yastahyi nisa'ahum, yana barin ƴaƴansu mata a raye. Innahu kana min al-mufsidin. Haƙiƙa shi Fir'auna ya zama cikin mabarnata. Fir'auna ya samu labari a lokacin da ya mafarki. An ce ya yi mafarki ya ga wata irin wuta ta gabato daga Baitul Maqdis, ta zo ta taskace ƙasar Misra gaba ɗaya, amma kuma ba ta taɓa kowa ba sai ƙibtawa, wato su ainihin ‘yan asalin ƙasar Masar ɗin, danginsa shi Fir'auna, duk inda suke wutar ta bi su ta cinye su, amma ta bar Banu Isra'il. Kun ga Banu Isra'il minority ne a cikin ƙasa. Abin mamaki ne a ce wuta ta zo ta ci majority ta bar minority, ko ta ci ‘yan ƙasa ta bar ‘yan cirani. Kamar yanzu a Kano a ce abu ya zo ya kama ‘yan ƙasa ya bar ‘yan Sabon Gari, Inyamurai da suke Sabon Gari, ko a Sokoto ya ci duk jama'a gari amma ya bar mutanen abin nan Old Airport, waɗanda ana ganin ‘yan kaɗan ne kuma ga su baƙi ne, kamata duk abin da ya zo to idan ya ci doma sai ya ci awai. To amma a mafarkin Fir'auna sai ya ga wutar ta cinye 'yan gari ta bar baki. To sai je wurin masu fassara, sai aka ce masa idan mafarkinka ya yi gaskiya, wata al'umma za ta taso daga Baitul Maqdis, sannan za ta halaka al'ummar ƙasar. Wannan abin da Imam Razi ya kawo cikin tafsirin sa kenan. Yace to a dalilin haka ne, ya ce to Banu Isra'il su ne waɗanda suka taso daga Baitul Maqdis suka zauna Misra, don haka dole ne mu halaka su kafin su gama da mu, bari mu gama da su. Sai ce to shikenan, duk inda aka haifu a Banu Isra'il a tungarsu, idan namiji ne a kashe, in mace ce a ƙyale ta. Wannan shine abin da Allah yake cewa yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Sannan Allah yake wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ard. Muna so mu yi baiwa ga waɗanda aka raunanar da su a cikin ƙasa. Banu Isra'ila nan Da Fir'auna ya mayar da su ba kowa ba, ya rinka azabta su, Allah ce muna so mu yi baiwa gare su, wa naj'alahum a'imma, muna so mu mayar da su su ne sarakai, wa naj'alahum alwarithin, mu mayar da su su ne masu gadon gidaje, su ne masu gadon gonaki, su ne masu gadon kamfuna, su ne masu gadon kadarori, su ne masu gadon kuɗaɗe. Muna so mu halaka 'yan garin, mu tabbatar da baki. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a wata ayar, wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila ce bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. A wata ayar Allah ta'ala ce wa laqad atina Musa kitaba fala takun fi miryatin min liqa'ihi وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. بنو إسرائيل saboda haƙurinsu da imaninsu na gaskiya, Allah ta'ala ya kawar da Fir'auna da mutanensa, ya gadar da su ƙasar Masar baki ɗaya. Zaka Allah ce wa numakkina lahum fil ardi, muna so mu tabbatar da su a cikin ƙasa, mu ba su mulki. Idan da su bare ne ba a mitin da su, a yau suke da shugaban ƙasa, suke da ministoci. Idan a da azabta su ake, ana kashe musu 'ya'ya, a yau 'ya'yan nasu su ne daraktoci, su ne kwamishinoni, su ne DG DG. Duk ma'aikatan ne sun koma hannunsu. Sannan salun alun, ba wani yaƙi wanda zai sa a rosa gini ko guda. Allah ya tarkata Fir'auna da jama'arsa gaba ɗaya, ya jefa su cikin teku, ya ce ku kuma ku tsallako ku dawo ku gade abin da suka bari. Ganimatun barid, salun alun, ganima ta ruwan sanyi ne, ba wahala suka yi wajen yaƙar su suka karɓa ba, Allah ne da kansa ya kore su ya miƙa musu mulki. Wa nuri fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun. Allah ce muna son mu gwada ma Fir'auna da wazirin Hamana da rundunar su gaba ɗaya, ‘'yan korensu, muna son mu gwada musu ma kanu yahzarun, abin nan da suka kasance suna sauna sai ya faru. Mafarkin nan na Fir'auna sai ya tabbata. Allah ne ya gwada masa abin da zai faru a mafarkinsa, cewa al'ummar Banu Isra'il za ta zo da addini, zai masu taurin kai, Allah zai halaka shi ya miƙa mulkin nasa a hannunsu. Wannan kamar Allah Tabaraka wa ta'ala yana wato ainihin ishara ƙarara da cewa duk al'ummar da ta yi taurin kai ba za ta yi ƙarko ba. Da haka taurin kan Fir'auna shi ya kawar da shi. Za mu ga a nan gaba akwai damammaki da aka ba Fir'auna, wanda da ya yi amfani da su, da tarihin ya canza. Amma ina, abin da Allah ya tsara ba za a iya canza shi ba. Wa auhayna ila ummi Musa.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Wa auhayna ila ummi Musa. Allah ce sai muka yi wahayi zuwa ga uwar Annabi Musa. An ardi'ihi, muka ce ki bashi nono. Kun ga Allah ta'ala ya ɗauko labarin Fir'auna yana kashe ‘ya'ya maza. To ga Musa an haife shi. Sannan ga mahaifiyarsa ta rungume shi. Sannan Allah ya ce ki ci gaba da bashi nono. Malaman tafsiri sun ce tsakanin wata 3 zuwa 4 ce tana bashi nono. Allah bai tona asirin cewa ga yaro an haifa a gidan ba. Domin akwai ƙabilat, unguzoma, wayanda aka yi hayar su, aka ce su riƙa zagayawa gidajen Banu Isra'il. Duk inda suka ga an haifu, idan ɗa namiji ne su kawo rahoto, idan ɗiya mace ce ba komai.
Idan suka kawo rahoto, za a umarci uwar yaro ta kawo shi a nan gaban sarki a fille kansa. Sai a ce to ki haƙuri, ki je ki samu wani ciki, kila za ki haifi mace nan gaba, amma maza ba za ku sake haihuwa ba. To sai Allah ta'ala ya sa aka haifi Annabi Musa, kuma ya yi wahayi ga mahaifiyarsa. Wani irin wahayi ne Allah ta'ala ya yi ma uwar Musa alaihi salam? Wasu malamai sun ce wahayin ilham. Allah ya jefa mata bayani a zuciyarta, shi ake ce ma ilhami. Wasu suka ce a'a, wahayin i'lam, sanarwa Allah ya bata ta hanyar Jibrilu alaihi salam. Wani zai ce to idan dai Jibrilu zai zo ya yi mata magana, kenan ita ma ta zama ba annabiya. Sai mu ce a'a, ba annabiya bace. Ai a da mala'ika ya akan aiko shi ya zo wurin mutum ya masa magana. Kamar da Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin da kuturu da makaho da mai kyasfi ko wanda mala'ika ya zo musu kowa da sura irin ta. Kai har zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai waɗanda suka ga mala'ika. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ya ce manzo Allah, na ga ka kana magana da Dihiya al-Kalbi. Manzo Allah ya murmushe ce ka gan shi? Ya ce ba Dihiya ba ne, Jibrilu ne. Sannan bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ittala alaina rajulun, duk kusa hadisin nan, hadisi na biyu a Nawawi, Jibril ya zo amma a sigar dan adam. To akwai lokacin da ma Imran ibn Husayn hannu da hannu yayi da Jibril alaihi salam. Ya gaisa da Jibril, ya ce mishi assalamu alaikum. Jibril ya ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullah. Daga bayan manzo Allah ya ce Jibril ne fa ka gaisa da shi. Kun ga Imran bai zama annabi ba, sai da Umar bai zama annabi ba, wancan kuturu da makaho da mai FC ba su zama annabawa ba. So ganin mala'ika shi kaɗai bai mayar da kai annabi, amma dai yana da doka da sharaɗi. Haka ba kowa ne zai shige gida ya fito ya ce ai na ga Jibrilu, ko kuma kana zuwa ya ce kash baka da sa'a, yanzu yanzu Jibrilu ya bar wurin nan. Ana fa wannan da wannan magana sai ai hankali. To kowanne ne dai Allah ta'ala ya faɗi ya dai mata wahayi. A wata surar, a suratu Taha, Allah ta'ala ce wa laqad mananna alayka marratan ukhra id awhayna ila ummika ma yuha an iqdhi fihi fi at-tabut faqdhi fihi fil yam falyulqihi al-yam bisahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Allah ya ce mun maka wata baiwa ya kai Musa, a lokacin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka, irin wahayin da muke yi, muka ce mata ki samu akwati ki jefa yaronki, ki ɗauki akwatin bayan kin sa yaronki ki jefa a cikin teku, tekun nan zai je ya zubar da shi a ƙofar gidan Fir'auna, maƙiyina maƙiyinsa zai ɗauke shi renonsa. Don haka bayan da ta haife shi, Allah ta'ala ya umarce ta an arzi ya ce ki shayar da shi nono. Ashe jinjiri da haifuwarsa abu na farko da yake buƙata shine me? Kina ba shi mamma. Shi yasa zaka ga da haifuwar yaro zai fara motsin baki, nono yake ne, fitra ce ta Allah. Fa idza khifti alaihi, idan kin ji masa tsoro, ma'ana idan unguzomomi sun yawata sun zagaya sun zo gidanku, kin tabbata za su je su kai rahoto, to fa alqihi fil bi kakki bari a zo ɗauke shi, ki jefa shi a cikin teku. Kun ga suratu Taha sai aka ce aniqzi fihi fi tabuti faqzi fihi fil yam, ki fara sa ai biki akwati. Don haka mahaifiyar Annabi Musa wadda an ce sunanta Ayarha, wasu sun ce Ayarkhat, suna ne na Ibraniyanci, Ayarkhat sunanta kenan. Sai ta je ta samu wani najjar, wani kafinta, ta ce kera mata akwati daidai girman jariri. Zaka ta zo ta ɗauki jaririn nan ta jefa cikin akwati, ta sa kwaɗo ta kulle, ta bar makullin a jiki. Sannan ta ɗauka ta jefa a cikin teku. Fa alqihi fil yammi, ki jefa shi a teku. Wala takhafi wala tahzani, kada ki ji tsoro. Ai ya kamata ta ji tsoro saboda za ta jefa yaronta a teku a cikin akwati. Bai kamata ta ji tsoro ba. Sai Allah ya ce to kada ki ji tsoro, ba zai halaka ba.
Wala tahzani, kada ki damu da rabuwa da shi don zai dawo maki. Zaka babu tsoro, babu damuwa. Inna radduhu ilayki, mu mashi su shirin dawo maki da abinki ne. Jefa shi, mu za mu dawo da shi. Waja'iluhu min al-mursalin, kuma za mu mayar da shi a cikin manzanni. Don haka Musa ba zai halaka ba, Musa ba za a kashe shi ba, Musa ba zai mutu yana yaro ba, zai girma ya zama manzon Allah. Wannan aya malamai sun ce tana daga cikin ayoyin da suka fi komai bayyanar da balaga ta Alƙur'ani. Akwai wani lokaci da Al'asma'i, fitaccen malamin balaga, ya nemi sanin hukuncin abin nan alfamu idan aka yi masa idafa zuwa ga mai shi, kamar a ce famuka ko a ce fuka, iftahfaka, alqihi fi fika. Wato hukunce hukuncin alfamu idan aka masa idafa, sai aka gaya mashi wani ƙauye inda aka ce baƙo bai taɓa zuwa ba, ba wanda ya taɓa shiga garin sai Balarabe. Saboda in ka je za ka tarar da yare wanda bai gurɓata ba. Za ka sai ya kama hanya, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, sai da ya sha wahala matuƙa. Kun san tafiyar da babu titin kwalta bale mota ko keke babu, ababen hawa ne na dabbobi da aka saba da su. Sai da ya kai wani ƙauye ya buƙaci ya huta, sai ya sauka bakin rijiya, yana jiran ya samu wanda zai zo da guga, in ya ɗiba ya sha, shi ma ya ɗiba ya ɗan masa. Ana haka sai ga wata ‘'yar yarinya ta zo. Sai ya tambaye ta, ya ce, "Yarinya, ina gari kaza yake?" Sai ta ce, "Ai garin ko yana da nisa sosai, kuma gashi dare ya yi, za ka bari in kai ka gidanmu a saukar da kai, in ka huta gobe sai a ɗora ka kan hanya." Shi bai sani ba ashe garin ne ya riga ya iso. Amma yarinya ta gaji halin girma ga iyayenta. A ce baƙo ya zo ya sauka wuri ba gidansu ba, ai sun yi hasara. Don haka ta yi kamun baƙo za ta kai gidan iyayenta. Yarinya ya karama. Sai ce, "To ki ɗebo ruwa ki yan min in sha." Tana jan guga ko wasaki, tana ja tana astaghfirullah li dhanbi kulli, qataltu insanan bighairi hille, مثل الغزال ناعما في دله، فانتصف الليل ولم أصلي. Tana waƙa, tana rajis, tana jan guga. Sai ji larabci mai ɗan karin daɗi ga yarinya ƙarama. Sai da ta ɗebi gugar sai ta zuba mashi. Wurin ya karɓa sai bakin ya tsinke. Sai ta ce, "Ya ammi, adrik faha, ghalabani fuha, adrik faha, ghalabani fuha." Kun ga abin da yake nema na maf'ulun bihi a cikin famu inda lidafa ya samu. Ya ammi adrik faha, ghalibani fuha, alqihi fi fiha. Sai ga duk abin da yake so ya samu ya riga ya samu. Sai ce, "Qatalaki Allah ma afsahaki." Yace, "Ga yan nema wa koya miki larabci da kyau haka?" Sai ta ce, "Yanzu ni ake cewa na iya larabci? Ni ake ce ina da fasaha? Sai ka ce wanda bai karanta Qur'ani. Ga Allah ta'ala a cikin aya guda mai sadara biyu ya hada umarni biyu da labari biyu da hani biyu da bushara biyu." Sai ce, "Qatalaki Allah ma hadhihi al-aya." Babban malami ne a birni, amma yawa kawai gashi yana karatu. Sai ta ce, ai ce wadda Allah ta'ala yi, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. To yanzu an bar ku da aiki, ku gano muna akwai labari biyu cikin ayar, akwai umarni biyu, akwai hani biyu, Akwai bushara biyu. Wa zai fitar bin da su gaba ɗaya? Ni kuma sai in bashi kyauta. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. A masha Allah. To yanzu ka sai mun yi ƙuri'a kenan. Malam da tsakiya. Na tashi za ka yi tsaye, idan ka yi kuskuren ɗaya ba ka da kyauta. Fara ba mu labarai biyu da ke cikin ayar. Ai kuma ba mu jin ka, ƙara fanka ba ta bari. Wa auhayna, labari na ɗaya kenan. Labari na biyu. Eh, fa idza khifti alaihi, me labari a ciki?
Labari. Allah yana ba mu labarin cewa idan ta ji tsoro, wannan tsoron da ta ji a labari ne Ubangiji ke
Wannan ya nuna za ta ji tsoro. Barakallahu. Abinda adda ya sani kina cikin ayar.
Na'am.
To yi zaman ka zan yi da sauran ba su da wahala. Kuma ka ci kyauta ta. Allah ta'ala ce wa auhayna ila ummi Musa, yana ba mu labarin cewa yayi wahayi zuwa ga ummu Musa. Kaga labari ne wannan. Sannan ya ce mata fa idza khifti alaihi, ya ba ta labarin za ta ji tsoro nan gaba, ko ba ka ba? To sannan an ardihi, umarni na ɗaya kenan. Fa alqihi fil yammi, umarni na biyu kenan. Wala takhafi, hani na ɗaya kenan. Wala tahzani, hani na biyu kenan. Inna radduhu ilayki, bushara ta farko kenan. Waja'iluhu min al-mursalina, bushara ta biyu kenan. Wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu min al-mursalin. Wasu ce aljahiz ba farisi ne, dan Iran ne, yana ji da kansa a larabci, sai ya ji cewa shi yana iya nasa alqur'ani. To sai ya shiga ɗaka ya wallafa wasu ayoyi ya ajiye. Da safiya ta ya fito sai ya ji yaro yana gara gyare, yana wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifti alayhi فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Ina ji wannan sai ji kunya, yace yanzu wannan nake ta zan koyo, yace wallahi ba ta yi. Wasu malamai kuma sun ce a'a, waccan aya ta suratul ra'd ce, wadda Allah ta'ala ke cewa umamun wannan suratul ra'd, ayatul mimat, eh wa qila ya ardu bla'i ma'ak wa ya sama'u aqli'i wa ghida al-ma' wa qudiya al-amr wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. Sadara ɗaya ce amma jumla shidda ke cikin ta. Ta kai labari shidda ne jere cikin sadara ɗaya. To Jahiz yana jin haka sai koma gida ya goge abin da ya rubuta don kada ya ji kunya. Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma uwar Annabi Musa alaihi salatu wasalam bushara da cewa ba zai mutu ba, kuma idan ta jefa cikin ruwa za ta sake ganin sa ya dawo mata gida. Allah ce faltaqatahu alu fir'aun, sai mutanen gidan fir'auna suka tsinto shi. Kaga idan an ce alu fir'aun, matarsa ake nufi, ita ta tsinto shi, ‘ya'yansa ake nufi? A'a, jama'ar fir'aun. Ita matar ba ta ma cikin alu fir'aun, domin Allah ta'ala ce wa yawmal qiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Fada wannan duk cikin alu fir'auna su. Haka lokacin da kake salati kan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, alu Muhammadin kullu mu'minin taqi, duk muna cikin alu Muhammad. Haka in kai salati duk muna ciki. Kaga dan shi'a da ke kuri yana Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, bai san Abubakar na cikin alu Muhammad, Umar na cikin alu Muhammad, Usman na cikin alu Muhammad, Kamar da Aisha da Hafsa suna cikin Alu Muhammad, Muhammadu Mansur da Umaru Kwabo duk suna cikin Alu Muhammad. Da haka ko dan shi ayi salati muna ciki. Akwai wanda bai ci Alu Muhammad anan? Alu Muhammad su ne masoyan Annabi Muhammad, mu kenan. Alu Muhammad su ne magoya bayan Annabi Muhammad, mu kenan. Alu Muhammad su ne almajiran Annabi Muhammad, da na da da na yanzu da na kowane lokaci. Saboda ka alu Fir'aun, kalman al tana nuna dangi, makusanta, ƴan uwa, majibinta, abokai, masoya, mabiya, almajirai, duk wannan ma'ana ne. Idan kana son bayanin wannan, a duba abin nan littafin Tahdhibul Asma'i wal Lughat na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Allah ce faltaqatahu alu fir'auna, iyalan fir'auna sai suka carbo shi, ma'ana sai ruwa ya taho da akwatin ya kai shi har gab da gidan fir'auna, sai fadawa suka gani suka ɗauko. Allah ce liyakuna lahum aduwan wa hazana, don ya zamo musu maƙiyi abin damuwa. Wannan lamu me ake kiranta? Lamu ta'lili ce? Alamu ta'lili ba ce. Ita malamai ke ce malamu sairura ko lamul aqiba, ƙarshen al'amari. Da suka ɗauke shi, matar Fir'auna ta gani, me ta ce? Qurratu ainin li walak, ga yaro mun samu zai zama mana farin ido, sanyin ido. Tace asa'an an yanfa'ana aw nattakhidahu walad, idan mun riƙe yaron nan zai iya amfanin mu, ko ma mu mayar da shi matsayin ɗan mutum da mu ba mu da ɗa. Fir'auna bai haifi ɗa namiji ba, wasu sun ce yana da ƴa mace guda, wasu sun ce bakarare ne ko haihuwa bai taɓa yi. To don haka ba su ɗauko shi don ya zama musu abin nan baƙin ciki ba, amma daga ƙarshe zai zama musu baƙin ciki ɗin. Sannan ba su ƙyamace shi ba, domin Allah ta ce wa alƙaitu alaika mahabbatan minni. Allah ya sa masu son sa saboda ya hana su kashe shi. Don haka sun so shi, sun yi fatan ya zama musu farin ciki, amma ƙarshe tun da ba su yi da'a ba ya zame musu abin da. La taqtuluhu. Wa qalat imra'atu fir'aun inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Allah ya ce hakika fir'auna da hamana da rundunarsu kanu khati'in, sun zamo mabarna. Al-khata'u abu biyu ne, akwai khata'u na kuskure, akwai khata'u na shirme da ganganci. Haka idan kai khata'u na kuskure za a ce maka mukhti'un. Mukhti'un man zanna yawman anna lis-sa'alabidin, kai kuskure. Amma idan kai ganganci za a ce maka khati'u. Zaka khata'un da khati'un zunubi ne da ganganci, amma khata'un da mukhti'un kuskure ne da rashin ganewa. Sai Allah yake ta Fir'auna da wazirinsa da rundunarsu gaba ɗaya mabarnata ne. Wa qalat imra'atu fir'aun.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Allah ta'ala ce wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa lak. Matar Fir'auna tace to ga yaro nan mun samu zai zama sanyin ido na da naka. Malaman tafsiri sun ce cewa yi amma laki fa na'am, amma li fala, sanyin ido ne gare ki, ki ni ba ruwana da shi. Da ya ce eh zai zama mana sanyin ido, To da Allah ya rubuta ya zama rahama a gare su. Amma sai ce a'a, ni ba ruwana, ke dai saboda ke za mu ɗauke shi. Saboda kai ta sai Allah ya bata baiwa ta zan musulma, wadda daga ƙarshe za ta zama matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljanna. Ta ce la taqtulu, kada ku kashe shi. Me yasa suka so su kashe shi? An ce da aka buɗe akwati, ga yaro ɗan watanni 3 zuwa watanni 4, ga kwarjini, ga haiba, ga ban sha'awa, ga kyan halitta, sai daga kai kura ma Fir'auna ido, kamar ce kai ne, kai ne mugun nan. Sai Fir'auna ce ban yarda da yaron nan ba, anya ba dan gidan Banu Isra'ila ba ne. Wancan mafarkin da ya cewa za a tada wani cikin Banu Isra'il ya yi amfani da su yaƙi su kashe shi, su kashe al'ummarsa. Sai ta ce la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walad, kar ku kashe shi, zai yi amfane mu ko kuma mu riƙe shi a matsayin da Allah ya ce wahum la yash'urun, ba su abin da Allah ya tsara na cewa shine halakar su ba. Wa asbaha fu'adu ummi Musa farigha, zuciyar uwar Annabi Musa ta koma wayan, ba komai a cikin ta banda tsoro. Ku duba fa Allah ta'ala da kansa ya ce mata wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Wannan shi zai nuna ko ka san akwai jin daɗi gaba, idan lokacin fargaba ya zo dole yake fargaba a matsayin ka na ɗan adam. Misali, ka bi hanyar abin nan Abuja daga Kaduna ana kidnapping, sai aka zo maka da motar sojoji guda gaba guda baya, suna jiniya suna halba bindigogi. Kaga dai akwai alamun zaka tsira ko, amma duk da haka gaban ka na dar dar dar. To wannan fa yaqini gare ta, don Allah da kansa ya ce mata me? Yace mata inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Amma duk da haka Allah ya ce wa asba fuadu ummi Musa farigha, zuciyar uwar Musa ta koma wayan, ba abin da ke cikin ta banda tsoro. In kadat latubdi bihi, tsirkaɗan ta ce ɗanta ne, laula an rabatna ala qalbiha, ba don da muka ɗaure zuciyarta ba, muka hana ta ta faɗi abin da zai ta kauta shi hankali, litakuna min almu'minin, mun ɗaure zuciyarta domin ta zamo cikin masu imani. A wani lokaci ne ta kusa ta bayyana, lokacin da za a ba da bayani a nan gaba. Wa qalat li ukhti qussi.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Faradadna.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن، كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق، ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce wa qalat li ukhtihi qussihi, sai ta ce ma ƴar uwarsa, wato ashe tana da yana da yakiyan ta haifu kafin sa, sai ta ce ma ƴar uwarsa qussihi, kibibi lamarinsa, zaka sheka ki gani me ka faruwa. Kun ga wannan hikima ce, domin idan ita ta tafi da kanta zai yiwu a gano uwarsa ce, amma ta ce ma ƙanwarsa ki bi labarinsa. Don haka fa basurat bihi an junubin, sai ta hango shi, ta gan shi ta gefe, wahum la yash'urun, ba su lura tana nan bai ba. Zaka da aka jefa akwatin a ruwa, ruwa ya tafi da akwati, sai ta yi tabi ta gaba, ta yi tabi ta gaba, har ta ga inda akwatin ya je, ta ga waɗanda suka ɗauko shi, sannan kuma ta leƙa don ta ji wace waina ake toyawa. Haramna alaihi almaradi min qabl, kafin ma ta zo ta ga inda aka ɗauke shi, Mun haramta masa masu ba da nono. Don haka da matar Fir'auna ta ce tana so, sai Fir'auna ya ce to a nemo da za ta shayar da shi nono mu biya. Wa haramna alaihi almara, sai muka haramta mashi duk nonon da aka bashi sai ya furje ta kuka. Kun ga yaro dan wata 3 ya san ƙanshin mahaifiyarsa, ya san zaƙin nonon mamarsa, ko ba ka? Haka da jin wanda ba shi ba sai ta furjewa. Gashi yana jin yunwa, gashi yana kuka, amma bai shan nonon kowa. Faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum. Sai tace ni dai na ga kuna ta neman masu shayarwa, duk wadda ta zo sai ya ƙi karɓa. Kuna so in gwada muku wani gida yakfulunahu lakum, wanda in kun ba su shi za su riƙa muku, wa hum lahu nasihun, kuma su masu yin nasiha ne gare shi, su masu jin tausayin sa ne, masu kyautata masa. Sai ka ce a ya kai kika sani, ko uwarsa ce zaki kai mu gare ta? Sai ta ce a'a. Sai ta waske, ta ce wa hum lahu, ai li fir'auna nake nufi, ba yaron da ke nufin za su yi mana nasiha, ai su masu son sarki ne, duk abin da sarki ke so za su yi. Kun gane? Da farko cewa ta yi zan gwada muku wadda in kun ba ta za ta ba shi nono kuma za ta tausaya masa. Sai ka ce aka yi kika sani, ko uwarsa ce? Sai ta ce a'a, ai lahu da nace li fir'auna nake nufi, ba ma yaron nake nufi. Zaka sai ta waske gaba ɗaya. Kun ga ashe in ka ga zaka faɗa ruwa yi maza kai kwana, ko ba haka ba? Yan siyasa sun ce wata rana Abubakar ya zo Sokoto zamanin waccan siyasa ta PRP, nan kuma Sokoto NPN ake, sai ya zazzagi jagororin NPN wanda yake so. Sai ce to ko Shehu Usmanu ma da suke takama da shi. Sai ka ce waske waske, ya ce to ai mun fi su son sa, da zai hada da shi gaba da aka ce waske, sai waske, sai ya kwana. To iya magana ne, in kaga magana za ta bashe ka kai kwana, domin kowa akai wani lokaci magana tana iya jefa ƙarami. To da ka lura kana da mafita, yi maza kai kwana ka waske. To haka yar uwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ta ce a'a ni ba yaron nake nufi, ni Fir'auna nace suna son shi, suna ganin girman shi, tunda shi ke son yaron nan to za su yi masa nasiha. Sai aka ce to je ki kawo wannan ba. Allah ce faradadnahu ila ummihi, sai muka dawo da shi zuwa ga mahaifiyarsa, kai ta karra ainu, domin idon ta yayi sanyi, ta samu kwanciyar hankali, wala ta hazan, don kar ta yi bakin ciki, wali ta'lama anna wa'dallahi haqq, kuma don ta yi kini ta sakankance ta tabbatar cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, walakinna aktharahum la ya'lamun, amma da yawan su ba su sani, da yawan mutane ba su san alƙawarin Allah gaskiya ne. Tunda Allah ya mata alƙawarin zai dawo da shi, to ya dawo da shi din. Allah yana so ya tabbatar mata alƙawarin Allah bai tashi. Kun ga ta jefa shi a teku tana tsoro, yanzu an kira wata an ce ta bashi nono, ta bashi nono ya karɓa. Sai aka ce to ki zauna nan gidan, duk abin da kike so mu ki sha tara na arziki. Sai ta ce a'a, ni talaka ce, mijina talaka ne, ina da wasu ƴaƴa, ku bar ni in koma gidana ku yi mini albashi. Don haka to nawa za a baki? Aka yi jinga, za mu baki dirhami ɗaya ko wani sati. Ta ce ina, ai shayarwa abu ne mai wahala, a dai ƙara. Aka ce to za mu baki dirhami 2 duk sati. Ta ce kai ku saurara, kullum a bani dirhami guda, don haka wata duk dirhami 30, in ba ku iya ku bari ni ina da wasu wanda za shayar da su nono. Kun ga da wannan barazana sai aka ƙara tabbata cewa ba uwarsa ba ce, alhalin ko uwarsa ce za ta ɗauke shi ta koma gidanta, hankalin ta kwanta, ta gode ma Allah, sannan kuma a riƙa bata albashi daga fadar Fir'auna. Sannan da yayi ciwon kai sai ta ce a taya waɗannan Fir'auna, yaron ku baya da lafiya, duk abin da ya same shi. Lokacin ɗinkuna duk yadda za a yi ɗinki a irin na bukukuwan idi da aka saba da sauransu, to sai an ce na yaron gidan Fir'auna, Musa ɗan gidan Fir'auna. Ashe ba ku sani ba, Musa nan ne wanda zai kawar da mulkin Fir'auna. Shi yasa Allah kaɗai ya san tsarin da ya marayu, ba wanda ya san gobe sai Allah. Walamma balagha ashuddahu.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين.
Qala rabbi.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له، إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Walamma balagha ashuddahu, lokacin da Annabi Musa ya kai ma'isar wada, yayi kwari, wastawa, wato ya daidaita ya zama babba, atainahu hukman wa ilma. Yanzu Annabi Musa ya zama saurayi kuma ya balaga. Allah ya ce sai muka bashi hukunci, annabta kenan, wa ilman, muka bashi ilimi, wa kadhalika najzi al-muhsinin, kamar haka ne muke saka ma mutanen kirki masu kyautatawa. Haka Annabi Musa ya samu annabta sakamakon zaman sa muhsin, zaman sa mutumin kirki da zaɓen Allah. Zaman ka na kware ɗaya bai iya baka annabta, amma kun baka samu annabta sai kana na kware. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Wa dakhala al-madina, Allah ya ce sai ya shigo birni, ala hini gaflatin min ahliha, a lokacin da gari yayi tsit babu jama'a, ko dai idan tsakiyar dare ko kuma idan tsakiyar rana sadda mutane ke hutawa, domin mafi yawan ƙasashe idan rana ta yi zafi sosai sukan koma gida su huta, musamman garuruwan da ba manya ba. To har garuruwan da suke manya akwai inda ake rufe shaguna. Yanzu kaga Jidda in ba hada-hada ta yawa ba, haka Riyadh, to komi girman shago tsakanin azhar da lasa rufe shi ake, sai su zama su ciki suna shan AC, su ci abinci, su shimfiɗa tabarma, su gincira, su yi bacci, su huta, sai an kira la'asar sannan a buɗe shaguna. To irin wannan lokaci zaka tituna su yi tsit. To a irin wannan lokaci ne Musa ya shigo birni. Fa wajada fiha rajulain yaqtatilan, sai isko maza biyu manya, yaqtatilan, suna faɗa da juna. Hadha min shi'ati wa hadha min aduwwi. Wannan dan gidansu ne, ma'ana Isra'ili ne. Wannan kuma dan gidan makiyansu ne, ma'ana Bakibte ne, dan gidan Annabi Musa, dan gidan Fir'auna kai. Fastaghathahu alladhi min shi'ati, sai wannan da dan gidan Banu Isra'il ya nemi ce agajin, sai ce ka taimaka min gawa ne yana buguna. Alladhi min aduwi, ya ne neme shi taimako akan wanda an makiyinsa. Fa wakazahu Musa, sai Musa ya dunkule hannu ya kai mishi bugu. Shine wakazahu, da alwakzu da allakzu da allahzu da allahadu da annahadu, duk ma'anar shine ka dunkule hannu ka kai ma mutum nausa. Amma Balarabe hikima gare, in ka buge shi ga ƙirji sai a ce wakaztahu, in ka nushe shi ga wuya a ce nakaztahu, in ka kai mai bugu ga maɗiga a ce lahastahu. Wato duk inda ka buga yana da tasa ma'ana. To da Allah ce fa kazahu Musa, ma'ana ya dunkule hannu ya kai mai bugu. Fa qada alaihi, sai kashe shi. Ba haka an kai niyya. Niyyar shi ya shiga ma wancan ya kai mai bugu ya kai shi ƙasa. Fa qada alaihi, sai kashe shi. Qala hadha min amali shaytan. Musa ya ce wannan kan aikin shaytan ne, shaytan yasa aka yi faɗan nan, shaytan yasa aka nemi ce agaji da ni, shaytan yasa na buge shi, sannan shaytan ya yi da kai bugun da yasa ya mutu. Innahu aduwwun mudhillun mubin. Hakika shaytan makiyi ne mai bayyanar da adawa kuma batacce. Qala rabbi inni zalamtu nafsi. Nan take ce ya Allah, hakika na zalunci kaina, faghfir li, kai mini gafara. Fa gafara lahu, sai Allah ya masa gafara. Ka duba da yin laifi da neman gafara da amsa kira, Allah ya ce ya gafarta duk lokaci guda. Wa wakazahu Musa faqada alayhi.
قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. حقيقة الله mai gafara ne mai jin kai. Qala rabbi bima an'amta alayya, ya ce ya Allah to ni ko tunda kayi nima a kaina, falan akuna zahiran lil mujrimin, bazan zamo mai taimaka ma kangararru ba. Gobe wani ba zai yi fada ya neme ni in taimaka masa in shiga cikin fadan da ba ni da hannu a cikinsa ba. Labarin yana da tsawo bai kare ba. Idan Allah ya sa muna da rai gobe sai mu dora daga inda muka kwana. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladarsa, da mai kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ka yi mana afuwa da gafara. Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Allah ka sanya wannan azumi ya zamo na rahama da jinƙai da gafara a gare mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.